Ba ƙaramin fa ƙoƙari ma fa ne ba da ke ganin zo
Gaskiya ai kana ƙoƙari, ya kamata ka rinƙa leƙowa muna gaisawa.
Tun daga ina ga kusan gidan nan haka da gangaro ƙasa.
Allah sarki.
Shi yasa kishi ya ɗan addaban. Kin san fa tafiya wani lokaci tafiyan yawa ma yake mun. Saboda na je makaranta a kusan a ƙasa na dawo ga gajiya. Wani lokaci ina buƙatar in ɗan huta, shi yasa kika ga wani lokaci ma sai kiga baki ganni ba. Amma ni
To ai tafiya a ƙasan tunda kaga baka da abin hawa. Da ka ɗan ringa rage tafiyan dai ko. Ko ranar nan na biya ta cikin gida. An na ga su Haidar haka na ba su dai wani abu. Kai dama alaka yake faruwa a cikin gidanku?
Wallahi ne ai naira 50 yawa yawa ke? Ai da na dawo ya gaya mun, na ce Allah sarki. Wallahi.
Na irin yawa ₦50 ai ta yi kaɗan, dan nema dai ban riko abubuwan ba ne shi yasa ba shi da yawa ba.
Allah sarki, kin san da ina zuwa wajen Isa ina koyon kafinta, Isa Alhunkuyi, ba na gaya miki ba?
Eh.
To wallahi shi ma ɗin kin san mutane wai bai da ba dole dole in aje karatu in dinga zuwa kullum yana je shagon aikin kafintan nan.
A gaskiya kaga ko ba zai yi ba saboda gaskiya ilimi yana da muhimmanci. Bari in shiga ciki in je in ɗan nemo maka ɗan wani abu dai da za ka hau mashin ka koma gidan ku.
Ai haka kuwa?
A gaskiya mana ai ba zai yi, bai dace ba a ce ka zo guri na kuma da baka koma gida a ƙasa. Bari in shiga daga ciki.
To shi kenan ba matsala, ko ba yawa ne sai ki abin nan.
To bari in shiga daga ciki.
Yawwa. Kai, subhanallah.